Mu rinka yin asuwaki muna goge bakinmu. Zai ƙara muna lahiya ga baki, zai ƙara muna lahiya ga gaɓuɓuwanmu, zai sa waɗanda suke tare da mu su so mu. Asuwaki na sa soyayya da ƙauna. Asuwaki na kawo lahiyar haƙora, na kawo lahiyar gaɓuɓuwa. Sannan asuwaki na jayo yardar Allah maɗaukakin sarki. Allah shi yarda da kai saboda kurum tsabtace baki da kake yi. Maza da yawa suna cuta ma matayensu, mata da yawa na cuta ma mazansu. Duk yadda kin kai kwalliya, duk yadda kin ka sa turare, idan nan na iska wari, wallahi zero. Idan baki ba tsabtace shi ba, duk yadda ka yi kwalliya, duk yadda ka sa turare, idan ka zo kana magana matarka tana jin ko mutunan da kake ma magana yana jin warin bakinka, wallahi gaban za ka yi. Kuma zai kawo kyamar. Da yawa maza suna kyamar matansu saboda ba sa aswaki. Mace ta yi kwalliya, ta sanya turare, ta yi ado, ta sa sarƙa, ta sa jan baki, ta sa duk abin da za ta sa, amma sai ta zo tana magana tana warin baki, ba ta yi aswaki ba, ta manta. Sai ka ga wannan kwalle da ta yi duk ta koma aikin banza. Haka kai ma, ka sha shayi, ka ci goro, ka sha koko, kuma ka zo gida baka goge baki ba, ka zo kana hira da iyalinka, Allah Allah take ka ƙara maganar da kake idan ka gusa ka bata wuri. Bale ayi maganar a sumbanci juna. Annabi na sumbantar, yanzu baki mai wari ta ya za ka sumbanta shi? Kuma abu ne galibi ba a faɗa ma mutum fa, ana jin nauyin faɗa ma. Kana magana kusan wani, Allah Allah yake ka rufe bakinka ka kusa, kuma ba zai iya faɗa ma ba saboda bakinka na wari. So nawa kai aswaki ga wuni? Akwai lokuta, shi yasa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci cikin aswaki yake. Aisha take cewa Annabi in ya shigo gidansa, abu na farko da yake fara yi kafin ya fara magana da kowa, aswaki yake farawa. In ya shigo gida fa, take cewa in Annabi ya tashi daga barci, daga kwana, kahin shi ma kowa magana sai ya sa aswaki ya goge bakin shi. Amma an tashi da sahe bakin ki na wari, baki goge baki ba, watakila kin wanke ido, kuma goge bakin ba wai masu ma goge bakin wasu ba su iya goge bakin ba. Bari mu haɗa muku lokuta. Akwai lokuta guda shidda da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwarsa kowane lokaci aswaki yake yi. Lokaci na farko, Annabi in ya tashi daga kwana, kahin shi magana, ikoyi sunna ce kuma lahiyar cikinka ne. Annabi in ya shigo gida, kahin shi komi sai ya yi aswaki. Annabi in zai karatu Alkur'ani sai ya yi aswaki. Amma kai ka zamna cikin rayuwarka babu aswaki, baka yi aswaki su, la haula wala quwwata illa billah. Wata rana na yi sallah bayan wani kusan wani da ya ce Allahu akbar, sai na ji zuciyata ta tashi. To dan uwa ya ce bale da asuba. Mu kiyaye yin asuwaki. Asuwaki yadda ake yin sa, maza da mata mu san yaya ake asuwaki. Ba wai ƙasusuwa haƙora ake gogewa kaɗai bayan ana asuwaki. Kuna fahimta? Don wani.